Ƙungiyar masu matatun man fetur ta ce akwai yiwuwar farashin man fetur ya sauka ƙasa da Naira 400 idan aka ci gaba da amfani da ɗanyen mai na cikin gida. Ƙungiyar ta ƙara da cewa daidaita farashin dala zai iya ƙara sanya farashin man fetur ya karye warwas a Najeriya. Jaridar Punch ta rawaito cewa ƙungiyar masu matatun man fetur ta bayyana hakan ne yayin da farashin ɗanyen mai ya faɗi zuwa dala 65, wanda hakan ke nuni da yiwuwar saukar farashin man da ake amfani da shi a cikin gida. Kan wannan batu ya sa muka tuntuɓi Amanullahi Ahmad Muhammad, wanda masani ne kan abin da ya shafi makamashi da dangoginsa, inda ya ce.
Kin san karewar kasuwar mai a kasuwar duniya to bala'i ne ga ƙasashe irin namu, musamman ƙasar mu Najeriya, wanda mun riga mun nutse a bashi malala gashin tinkiya. Kuma na faɗa miki, an siga an samu gwamnatoci wanda babu kishin ƙasa, babu tunanin yau, babu tunanin gobe, babu tunanin jibi. Sun riga sun jefa ƙasar cikin bala'i, shine sun riga sun jefa mu kurkukun bashi. Saboda haka in mai yana daraja, za mu iya samun kuɗin da tunda ba uwar kuɗin ake biya ba, uwar ruwan kuɗin mu ake biya. To ran da man ya karye, ruwan kuɗin ma ba za ka iya biya ba, balle kuma iya biyan ma misali uwar kuɗin. Daman ba ma iya biya yanzu. Kawai abin da muke cewa debt servicing kawai muke, ba loan repayment muke ba. Sannan na biyun su kuma su ga ƙasashe ne irin masu tasowa, to su fa su ne ci gaba a wurin, saboda za su samu nan da sauƙi kuma tattalin arzikin su zai haɓaka.
Shi ma wani mai adaidaita sahu ya bayyana mana nashi ra'ayin kan batun.
Muna maraba da shi, kuma insha Allahu yadda muka samu sauƙi mu ma za mu sauƙaƙa fiye da yadda ma mu muka samu sauƙin. Mu ma muna jin daɗi da wannan labari.
Su ma 'yan gwagwarmaya masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su kamar Sunusi Gambo Datol sun yi mana tsokaci kan batun a mahangarsu ta mafasa baƙi.
Wannan bayani da ƙungiyar injiniyoyi ta faɗa na cewa man fetur zai iya dawowa naira 350, ni gaskiya ina gani akwai ja in dai a Najeriya ne. Da a ce wannan hukuma ce wacce ake ce da ita NMDPRA ita ce ta faɗi haka, ko kuma mu ce ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur guda 13 wanda ake ce da ita OPEC, da ita ta faɗa sai mu iya gaskatawa, saboda ita ta mallaki arzikin man fetur na duniya kaso 80 cikin 100, wanda kuma su 13 ne ƙungiyoyin nan har da Najeriya. To mahallin sha'ir dai a nan, da a ce Najeriya za ta yi wata hikima sakamakon irin kuɗin da ake kashewa tiriliyoyin kuɗi akan gyaran refinery ɗin nan kuma sun ƙi gyaruwa, da a ce su gina sababbi.
Shin ko wannan hasashen da ƙungiyar ta masu matatun man fetur ta yi ya tabbata zai iya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar? Tambayar kenan da muka miƙa wa masanin tattalin arzikin nan da ke koyarwa a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, wato Dr. Aminu Idris Harbau, wanda ya ce.
Wannan hasashen na su dillalan man fetur ko ƙungiyar man fetur ta ƙasa za ta haka, wannan hasashen zai iya kasancewa. To in Allah yarda muna sa ran hakan zai kasance. To idan hakan ta kasance, me zai faru a tattalin arzikin ƙasa na Najeriya? Za mu iya kasa waɗannan alfanu gida uku. Gida na farko dai, a kaso na farko, za mu iya cewa a matsalar man fetur a Najeriya in Allah yarda ta zo ƙarshe. Ta zo ƙarshe in the sense that ba ma za a ƙara samun ƙarancin shi ba, balantana a fara tunanin farashinsa zai tashi. Abu na biyu, dole tunda an alakanta tsadar man, tsadar rayuwa ta tsadar kayayyaki da tashin a gwauro na farashin albarkatun man fetur saboda cire tallafi. To wannan zai dawo da farashin ƙasa, tunda dai sufuri ne da shauran ma'aikatu waɗanda suke amfani da man fetur ɗin da albarkatunsa, yasa tunda farashinsa ya tashi su ma dole suka ƙara farashi na kayayyakinsu. Saboda me? Saboda cost of production ɗinsu shi ma ya ƙaru. To tunda kuɗin da suke kashewa ya ƙaru, kaga dole su ƙara farashi. To muna sa ran Allah da farashin kayayyaki zai sauka. Abu na biyu kenan.
Ana dai ganin cewa saukar farashin na zuwa ne bayan ƙarin haƙo man da ƙungiyar ta OPEC ta yi tare da kakkausar matsayar gwamnatin Amurka kan cinikin mai daga Venezuela.